Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, يومنا 2 ga watan Ramadana, hijira ta manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1437. Mun sake haɗuwa a darasi na biyu a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke nan Wusatu a garin Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, kasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana kyawawan ayyukanmu da addu'o'inmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Kamar yadda fiyayyen halitta ya ce, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku yawaita karanta Qur'ani da sanin ma'anarsa da aiki da shi, don Qur'ani yana ceton jama'ar da ke karanta shi. Ni da ku Allah ya samu a cikin su. Wannan shine darasi na biyu cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu, akwai dan tambayoyi da babu laifi a fara da su a takaitan takaitawa. Kamar da na faɗa jiya, na bayyana kafafen watsa labarai da za su riƙa sanya waɗannan darussa ɗin insha Allah ta'ala a jihohi da dama da suka sawwaka. An samu ƙari, akwai FM radio da ke garin Misau. An samu wasu bayan Allah sun ɗauki nauyin darasin da muke a nan tare da ku daga ƙarfe 3 zuwa 4 na rana kenan ko? Allah ya saka musu da gidan aljanna. Sai kuma na gaba akwai Peace FM ko radio da ke Maiduguri, nan ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai dai ba a tabbatar da lokacin ba, lokacin da lokacin aka samu tabbacin lokaci za mu iya bayyanawa insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Na biyu, kamar yadda jiya aka fara, za a riƙa gabatar da tafsirin ne da harshe biyu. Za mu yi darasi da harshen Hausa, idan an kammala a iya hutawa na minti 3 sai a dora da harshen Turanci. Abinda nake karawa a kai shine cewa abinda na faɗa da harshen Hausa ba dole shi nake maimaita da Turanci a wani lokaci ba. Haka abinda na faɗa da Turanci ba dole sai na maimaita da Hausa ba. Mai iya yiwa ne su yi tarayya kamar kashi 60 ko 70 cikin ɗarin saƙon, amma ina da ikon saba ababen da na ga ya dace. Wani lokaci akan ce li kulli maqamin maqal, kowace jama'a da irin yaren da suke ji kake duba me suke buƙata su ji daga gare ka. So da haka in kan duba maslahar jama'ar me suke buƙata su ji. Don haka idan ka ji saƙon da na faɗa da harshen Hausa, mai iya yiwa ne ka riski me za a ce da Turanci kashi 60 cikin 100, amma idan ka tafi maybe ka rasa kashi 40 cikin 100. Haka wanda ya je na Turancin ba dole ya fahimci duka na Hausa, ba dole zama duka na Hausa ya riska ba, saboda kullum kana duba jama'ar da suke sauraron ka gaya musu saƙon da suke buƙata.
So da ina fahimtar cewa jin yare ɗaya bai hana idan kana fahimtar duka biyu ka saurari ɗaya. Abinda nake so na faɗa kenan. Babu kokonto dukkan ɗaya da kaji ka saurara an samu sako, kuma insha Allah ta'ala zan isar da dukkan muhimmin sako a kowane yare. Amma wasu misalai da za a kawo ko abin da ya kama da wannan, wannan yakan iya sabawa daga yare zuwa yare. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan akwai tafsiri na mata wanda yake keɓantacce na mata. Za a riƙa yin sa ne ranar Asabar da Lahadi da Litinin insha Allah ta'ala. Wannan na mata ne zalla, daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 11:30, a zuwa ƙarfe 11, 9:30 zuwa 11 da zuwa 11, na'am, awa 1 da awa 1 da rabi daidai kenan. A cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala mai iya yiwa nan gaba kaɗan na mai da shi 10 zuwa 11:30, amma a yanzu za mu bar shi ne daga ƙarfe 9:30 zuwa 11. Shi darasin mata kenan. So da haka mata suna da ikon su halarci wannan darasi. Zai zama sura za mu zaɓa ba wanda muke da maza ba a yi tafsirin tare da su. Mukan zaɓi surorin da ke da alaƙa da mata ne zalla sai a karantar da su. Abin da yake zama ya keɓanta saƙon da maza a mata, ko da ya shafi maza ba sosai ba, mata su ne wanda saƙon ya shafa sosai. Wannan na farko ya ce, "Assalamu alaikum Sheikh, mun yi farin ciki da zuwanka a wannan babban masallaci mai albarka da daraja Annur. Ina son malam ya gaya mana tarihinsa. Allah ya sa yanda malam ya soma karatu lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Na gode, Allah ya saka wa malam da alheri, amin." To, na gode da addu'a, amin da addu'a, ma tarihi na ba zai ɗauke lokaci ba, gara ka ji maganar Allah subhanahu wata'ala ya fi na ɓata maka lokaci da jin tarihi na. Mutane sukan yawaita yawan tambayan tarihi, yana da zai wahala a yi Ramadana ba a samu takarda 30, 40, 50 ba. Amma ina ga mu ɗauki minti 1 mu fasara Ƙur'ani ya fi minti 1 na faɗan tarihi na. So idan tarihin yana da amfani, akwai abokanena, akwai yayuna, akwai kannena, akwai iyayena, akwai malamaina. Ran da na bar duniya, idan yana da amfani, Allah zai kawo wanda zai rubuta tarihi din. A shi tarihin dan adam matuƙar bai koma zuwa ga Allah ba, a daina rubuta shi ba. Anytime zai iya canjawa. Da wannan Ibnu Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa iqtadu bil ladina matu fa innal hayya la tu'manu alayhi al fitna. Idan za ku yi koyi, ku riƙa koyi da wanda yake ya riga ya koma zuwa ga Allah, amma rayayye bai san ƙarshen sa ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Muna fatan Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. So duk wanda yake raye ba a kammala tarihinsa ba sai ran da ya koma zuwa ga Allah. A baya ga wannan tilasta sa da matsawa ya matsawa, akwai lokacin da a VOA Hausa, Voice of America na Hausa, sun dan ba da tarihi na kamar shekara 1 da ya wuce. Wanda yake buƙata sai musu wasiƙa ya ce yana buƙata su ba shi tarihi. Amma dai ba za mu zo masallaci mu bata muku lokaci akan tarihin Isa Ali Ibrahim Pantami ba. Insha Allah ba za a yi haka ba. Amin, insha Allah. Wannan sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, me ya kamata a yi da bank interest? Wato in an samu bank interest, me ya kamata mutum ya yi da shi?" A kalmar interest kawai dai kalma ce da shedan yake sa mu yi aiki da ita, amma kalmar ai ya dace ya zama kalma ce ta riba. Sai mu ce me? Sai dai a ce usury, bank usury, haka ya dace mu kira shi, shine riba. Amma an kace interest, shine abin da Larabawa ke cewa wai fa'ida, Bahaushe ma ya ce fa'ida. Amma kuɗin riba ai ba kuɗi ne da za a ce ana sha'awa ko buƙata zuwa gare shi ba, don Allah ya haramta. Cin riba na daga cikin laifin zunubin da yafi kowanne girma, yana cikin kaba'ir mafi girma wanda hadisin Bukhari rahimahullah ya kawo. Kuma manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, "Ar-riba 72 baban, aisaruha ayyankiha ar-rajul ummuhu." A cikin hadisin Ibnu Hibban rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, manzon Allah ya ce riba na da ƙofa 72. Mafi kankantar laifin riba, dan autan laifin riba, shine dan adam ya auri mamarsa ya riƙa kusantarta yadda babansa ke kusantarta. Wannan shine dan auta a cikin laifin cin riba. In an ɗauki dan ƙaramin wanda babu wani, shine dan auta a gidan riba, to shine mutum ya samu uwarsa ya ba da sadaki ya aure ta, zai ba ta daki a gidansa ta zama iyalinsa. Annabi ya ce shine wannan mafi kankanta. A wani hadisi da Sheikh Muhammad Nasir Ibn Allah inganta Sahihul Jami, manzo Allah ya ce mafi kankantar laifin zina yafi mutum ya je ya zina sau 36 a rayuwarsa. So da haka wannan kuɗi da zaka kai banki a ƙara maka ko ka ƙara, sunansa kenan.
Kuma shi bambancinsa da wanda ya bayar, da wanda aka bawa, da wanda ya rubuta, da wanda ya shaida, duka Allah ya tsine musu. A wata riwaya manzon Allah ya tsine musu. A hadisin Muslim annabi ya ce la'ana Rasulullah, fi riwayatin la'ana Allah akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa'un, a cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah. Da wanda ya ci riba, da wanda ya bayar, da wanda ya rubuta, da waɗanda suka yi shaida, manzon Allah ya ce duk Allah ya tsine musu. Shi yasa ya zama ƙoƙari da agitating wajen samar da bankunan musulunci irin Jaiz Bank da makamantansu wajibi ne akan al'umma. Wajibi ne akan al'umma. Yanzu a tsari na Jaiz Bank, idan kuɗin riba ya shigo ba a ba wa kowa, kuma bankin ba ta biyan ma'aikata, haramun ne. Akwai Jaiz Foundation, kuɗin sai a kora shi wani account, sai a riƙa zuwa ana taimaka irin jama'ar da ke IDPs da makamantansu, waɗanda suke halin kakanika, amma haramun ne a ci shi, kuma haramun ne a albashi da shi, ba a aiki da shi. So da haka malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiyya suka ce idan mu'amala ta dole ta kama ka, akwai banki ko account da ya zama dole ka buɗe, sai aka kara maka wannan kuɗin ruwa akai. A ka'ida ka ci haramun ne, ka bar shi ya taru ba abin da kai da shi, wata ran shedan zai yaudare ka, ka ce to yanzu gashi ba da kuɗi da in ci bashi, ai gara na ɗebe shi na aiki da shi. Suka ce hanya mafi sauƙi, idan ya ɗan taru kaɗan sai ka ɗiba, sai ka mika shi zuwa ga wani mutum wanda babu haƙƙin ɗaukan nauyinsa na dole a kanka. Shine misali matsalan wani mai bara a bakin hanya, wani miskini a bakin hanya, baka ma san waye ba, ka ɗauko kuɗin gashi nan 17,717, sai ka sa masa a gabansa sai ka wuce. A matsayin me? Ba a matsayin sadaka ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Shi Allah mai tsarki ne, duk abin da bai tsarki Allah baya bukatansa. So idan ka bai sunansa ba sadaka ba, sai dai ka tsarkake dukiyarka daga haramun ne. Amma malamai suka ce menene ribar wanda ya bayar din ya kici? Suka ce to ana tsammanin Allah zai masa rahama, saboda tsoron Allah ne ya hane ya ci dukiyar sai ya ba da ita, to wannan zai iya sa Allah ya yarda da shi. To yaddar Allah kuma ta mafi lada da kake buƙata. In aka ce Allah ya yarda da kai, to shikenan magana ta kare. Samun yaddar Allah yafi a ce Allah baka lada kaza. So da wannan malamai suka ce yin wannan zai sa Allah ya yarda da kai. Zaka ta kowane ɓangare mu yi ƙoƙari mu ga kuɗin riba, kuɗin interest ɗin nan da ake fara na usury bai shiga cikin dukiyar da muke ci ko mu ciyar da iyalanmu ko ake ba mu albashi da ita. Allah subhanahu wataala ya kare mu gaba ɗaya. Za mu ci gaba da karatu, muna cikin sura ta farko. Jiya mun yi muqaddima a kanta, wato Suratul Fatiha, sura ta buɗe Qur'ani kenan, sura ta farko a cikin Qur'ani wacce take Suratul Fatiha, kuma ita ce Ummul Qur'an, ita ce Ummul Kitab, ita ce Sab'ul Masani, ita ce Alqur'anul Azim, ita ce Suratul Ruqya, ita ce Suratul Sala. Duka waɗannan sunayen Suratul Fatiha ne. Wannan sura malamai suka ce akwai kalmomi akalla guda 25 a cikinta, wato words, 25 words. Sannan tana da letters, wato harufa akalla guda 113. Ita ce jagora ta Qur'ani. An kira ta da Saba'ul Masani saboda maimaita, kuma an ce Ummul Qur'an saboda ita kaman executive summary ne na Qur'ani, wato ita abstract ne na Qur'ani. Ita shi yasa ta zo a farko. Bisa ga ɗabi'ar rubutu dama ana sa executive summary ko abstract daga farko. To ita ta zo ne tana summarizing saƙon Qur'ani, sai Allah ya fara da ita. Kana karanta ta kaman an maka summarizing muhimmin saƙon Qur'ani, tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat, al-isti'ana lillah da makamantansu. Allah ya mana jagoranci. Bismillah arama, sai a karanta ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
A lokacin karanta Qur'ani muna farawa da yin isti'aza, wato isti'aza shine neman tsarin Allah daga shaidan. Karanta Qur'ani ibada ne.
Dukkan aiki na alkhairi da ɗan adam zai yi, shaidan yakan zo ya yi ƙoƙari ya ga bai bar mutum ya aikata wannan aiki din ba. Ƙoƙari ne na Iblis ya zama dukkan aikin alkhairi ya yi discouraging ɗinka daga aikatawa. Wannan ya sa ya zama shari'a ta karantar da mu inda qira'atul Qur'an nabda bil isti'aza, muna farawa da neman tsarin Allah daga shaidan. Shine abin da yafi shahara a bakunan mu, muna farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato ina neman tsarin Allah daga shaidan wanda yake la'ananne ko wanda yake abun jefewa. Mafhum? Tayyib. Malamai sun ƙara wa ilimi juna ilimi akan menene matsayin isti'aza. Na farko, ba su da kokonto akan karanta isti'aza, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, a karatun Qur'ani al'amari ne muhimmi, saboda Qur'ani ya umurce mu da neman tsarin Allah daga shaidan lokacin karanta shi. Ba laifi aran ma ka duba Suratul Araf, aya ta 199 zuwa ta 200. Khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Wa idza qara'ata al-Qur'ana
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله.
Fasta'id billah.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jazakumullahu khaira. A babin misali, a waɗannan ayoyi guda biyu zuwa guda uku, Allah subhanahu wataala karantar da mu muhimmancin neman tsarin Allah a lokacin karanta Qur'ani daga shedan. Mu nemi Allah ya kare mu daga shedan. Na farko, cikin Suratul Araf Allah ya ce mana khuzil afwa, ka riƙa karɓan yafiya. In a maka laifi kuma aka yi alkawarin ba za a ƙara ba, an ce ka yafe, sai ka yafe. Wa amur bil urfi, ka riƙa umurni da abu wanda yake mai kyawu kullun, abi Allah tsakanin abokananka, iyalanka. Wa a'rid anil jahilina, ka ɗauke kai daga jahilai. Bahaushe ya ce sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. Ba kowace maganar jahilci ya dace ka ba da amsa ba. Akwai maganar da yin shiru ya fi alkhairi da ka amsa ta. Ka riƙa gane cewa ba wai kowace magana ce da kai ayi ta ka ba da amsa ba. Idan na taqa safihu fala tujibu kenan. Idan wawa ya maka maganar wauta, kada ka amsa masa, saboda mafi ingancin amsar wawa shine kai shiru. Kada ya zama wai komai aka faɗa sai ka amsa. Akwai maganar da bata buƙatar amsa. Wani lokaci wani yakan ma maganar jahilci, so yake kusatar da kai, kana kusata zai ce alhamdulillah, burinsa ya cika. To ka nuna masa baka ma ji me yayi ba. Ba kowace magana da kai a ba da amsa gare ta ba. So da ka sai kan da baka ji ba. Sai Allah ya ce ku riƙa ɗauke kai daga jahilai a rayuwarku. Sai ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. A lokacin da shaitan ya zo maka da kokonto, ko ya zo yana so ya shiga tsakaninka da Allahnka, ya zo yana whispering ɗinka, yana sa maka wasu insinuations a zuciyarka, wato irin zuwa da shaidan yake yana kawo maka kokonto a wasu al'amura, ko yana hana ka aikin alkhairi, Allah yake fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah daga shaidan, saboda shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne. Kuma Qur'ani ya ce fa idza qara'ata alqur'ana fasta'id billah. Idan har ka daura niyyar karanta Qur'ani, kaga wannan aya ta kira karatun Qur'anin karara. In ka daura niyyar karanta Qur'ani, an yi aiki da fi'ili madi wa yuradu bihi fi'il mudari al-mustaqbal. A lokacin da ka daura niyyar zaka karanta Qur'ani, fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah daga shaidan wanda yake la'ananne. A wannan aya Allah mana umurni da cewa in za mu karanta Qur'ani mu fara da isti'aza. Wannan yasa ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Abbas radiyallahu an mai suna Ata Ibn Abi Rabah rahmatullahi alai yana ce al-isti'aza inda qira'atul Qur'ani wajibun. Yin a'udhu billahi a wurin kafin Qur'ani bisa ga fahimtar sa wajibi ne. Limadha? Saboda Allah ya ce fasta'id, wa fasta'id ya zama fi'ilu ne, fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Saboda haka fi'ilul amri yufidul wujub. A duk inda aka samu imperative tense, ka'ida inda ga wurin Allah ne, ana ɗaukan sa a matsayin wajibi ne. Baka da ikon kora wajibcin sa sai an samu wani nassi da ya ce ba wajibi ba ne. Da wannan fahimta ya ce tunda Allah ya ce ayi, ya zama neman tsarin Allah daga shedan lokacin fara kafin Qur'ani kenan wajibi ne. Tare da cewa jumhur na malamai suna ga sunna ne neman tsarin Allah daga shedan lokacin karanta Qur'ani.
Ba su ganin su a wajibi, amma dukkanin sun yi tarayya akan neman tsarin Allah daga shaidan yana baka kariya a wurin karanta Qur'ani, yana taimaka maka wajen aiki da Qur'ani, yana sa ka ɗauki lokaci mai tsawo kana karanta Qur'ani baka samu kasala ba, yana ƙara maka fahimtar Qur'ani, kana samun ladan koyi da umarnin Qur'ani, kana koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya dawwama wajen yin isti'aza a karanta Qur'ani, kuma kai ma kayi koyi da shi wajen dawwama. To koda bai zama wajibi ba, babu saɓani akan waɗannan fa'idodi da darajoji kana samun su lokacin da kake neman tsarin Allah daga shedan a lokacin karanta Qur'ani. Akwai siffofin isti'aza guda uku da ake yi a lokacin karatu ko kuma ake karanta na neman tsarin Allah daga shedan, ko su kai guda huɗu ko abin da ya kama da wannan. Amma wanda suka fi tabbata a karanta Qur'ani guda biyu ne. Daga cikin siffofi ko fiskokin isti'aza mukan iya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan shi ya shahara. Sai na biyu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai na uku, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai na huɗu, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Duka waɗannan neman tsarin Allah ne daga shaitan. Kowanne ka riƙe akwai wurin aiki da shi. Kaman a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hadisi ya tabbata a Bukhari, lokacin da ka ji ranka ya ɓaci zaka yi reacting ko retaliating wani abu da bai dace ba, idan kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah yana murkushe shaitan, baya nasara a kanka, yana taimaka maka wajen controlling temper naka, kana iya controlling zuciyarka da ikon Allah, wannan fushi ba zai sa kai abin da zai saba wa Allah ba. Shi yasa lokacin fushi mu yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzon Allah ya ga mutane biyu suna fada da juna, suna kace nace, ɗayan fuskarsa ta yi jajawur, annabi ya ce inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Na san wata kalma da wane ya faɗa wannan mai fushin, da duk wannan fushin ya kare. Aka ce wacce ce? Manzo Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda fushi asalinsa daga shaitan ne. Sai ta huɗu ta ƙarshe ta mana da alaka da fushi. Idan kana jin kasalan aiki ko kana jin fushi ko kuma kana jin wani abnormal kuma kai ka san shaitan ya kawo maka, sai ka riƙa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Wannan ya zo cikin surat, cikin Qur'ani, suratul Mu'minun. Ka yawaita faɗan wannan, ya Allah ina neman tsarinka daga fisgan shedan, ina neman tsarinka daga ziyara da shedan yake kawo mini, ni ban gayyace shi ba yana zuwa, Allah ka kare ni daga ziyarar shedan. Sai na biyu da na uku. Na biyu shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina neman tsarin Allah daga shedan la'ananne, min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Waɗannan duka irin ziyara da shedan ke zuwa ne. Min hamzihi kaman fisga, wa nafthihi furi da yake yi, wa nafsi kuma irin ya mutsa mutum da yake yi. Waɗannan dukkanin su guda uku sai ka nemi Allah ya kare ka. Na huɗu na kama da wannan, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah as-sami mai ji, al-alim mai ilimi, daga shaitan la'ananne, daga dukkan insinuations nasa. Waɗannan su ne isti'aza guda huɗu. Mu mun shahara a wurin karanta Qur'ani da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma gaskiyar magana wannan riwaya ba ita ta tabbata a karanta Qur'ani ba. Abin da ya tabbata a sunna lokacin karanta Qur'ani, abin da ya fi tabbata shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shi fi tabbata a karanta Qur'ani, kuma shi ya fi tabbata a lokacin yin sallah, don in an yi kabbaran harama ana shiru, ayi du'a wa istiftahi, sai ayi isti'aza, ita ta tabbata isti'aza, sai kuma a zo ayi basmala tukunna, sai a shiga karatun Qur'ani. Sai dai su ana shiru ne. Wani ina ji an samu wani kanuni zai ɗauka shirun ana gyada ake ci ko Colonel a yafe mini ko? Alhamdulillah, a yafe mini. Ana dan yin shiru, ba gyada ake ci a lokacin ba. A ka'ida me ake yi? Ana du'a wal istifata da isti'aza da basmala. An yafe mini ko? To shi kenan, kada ku je ku jiga mun aiki. So waɗannan su ake aikatawa. Sai a fara bismillah, sai a fara alhamdu a bayyane. Karin bayani ka iya duba littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna na Sheikhul Muhaddith Al-Albani rahmatullahi alayh.
Yayi magana akan ingancin isnadin hadisin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. So yawan sabo bai sa abu ya zama sunna, sai dai in ya tabbata daga makarantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da bai tabbata a makarantarsa ba, duk yadda aka saba da shi bai zama addini ba. Mafhum? Tayyib. Wannan shine a takeice akan isti'aza. Sai gaba na gaba, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai kuma sadar da rahama zuwa ga bayinsa, ko kuma da sunan Allah mai rahama yalwatacciya mai jinkai ga muminai. Duk wanda ka fasara da wannan yayi. Yin bismillah, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan shin bismillah a kowace sura banda suratul tauba ko suratul bara'a, shin aya ce ko ba aya ba? Malamai da dama sun ƙara juna ilimi akai. Wasu daga cikin tafi akan bismillah a kowace sura, a farkon kowace sura aya ce, amma a suratul tauba ko suratul bara'a wannan ba aya ba ne. Bangare na biyu na malamai sun tafi akan a'a, bismillah ita fasila ce, tana matsayin kanta ne da take raba tsakanin surori guda biyu, tare da sun yi ijma'i a cewa ta zo a ɓangaren wata aya a cikin suratul namli, innahu min sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. A cikin suratul namli an kira ta a wani ɓangaren aya, amma koma bayan wannan da damar su sun tafi akan Bismillahir rahmanir rahim ba aya ba ne a cikin kowace sura. Amma tare da haka da dama daga cikin malamai suna da fahimtar Bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin suratul fatiha, saboda ai an ce saba'ul mafani. In kuma baka irga da ita ba a qur'anin da ke gaba gare mu, sai kaga in babu ita aya shida ne, sai ka sa ta sai zama aya bakwai. Da wannan suka ce dole ta zama bismillah a fatiha don mu irga da ita ta zama aya ta bakwai. Wasu daga cikin malaman qur'ani irin su Imam Fakhrul Razi, su Jamaluddin Al-Qasimi, daga baya baya akwai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh, ya ce ko ba mu ɗauke ta aya ba, ai idan muka ɗauki ayar ƙarshe a wata qira'a ana raba ta gida biyu. Siratal ladina an'amta alaihim aya ne, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ya zama shikenan aya bakwai. So haka in muka ɗauki wata qira'a, ko da mun kori mun cire fatiha a cikin ta, mun cire basmala a cikin ta, ya zama kenan mun samu aya nawa? Aya bakwai, kaman qira'a ta Imam Nafi rahimahullahu ta'ala. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, kana iya ɗaukan ta a matsayin aya a cikin suratul fatiha. To sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin aya farko, arrahmanir rahim aya ta biyu. In ka ɗauke ta Bismillahir rahmanir rahim muqaddima ce ba aya ba, to sai zama alhamdulillahi rabbil alamin aya. Aya ta shida ina ne ƙarshen ta? Siratal ladina an'amta alaihim ta bakwai, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta bakwai kenan. So da waɗannan dukkanin maganganu ne na ma'abota ilimi, wanda kowanne idan ka ɗauka akwai madogara a kansa. Kalmar Bismillahir rahmanir rahim jumla ce mai matuƙar fa'ida ita ma lokacin karanta Qur'ani. Na farko, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya dawo akan karanta ta. Na biyu, sahabban sa haka suke karanta Qur'ani, suna farawa da Bismillahir rahmanir rahim, shi ake cewa basmala. A'udhu billahi kuma sai a ce isti'aza. In ka ji mun ce basmala, wannan ana nufin Bismillahir rahmanir rahim kenan. So haka Bismillahir rahmanir rahim muhimmin sako ne a lokacin karanta Qur'ani. A ayyuka da dama fiyayyen halitta yakan fara da bismillah. Misali, ko bandaki bai shiga, me yake cewa? Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sai ya ce da sunan Allah, saboda kiran sunan Allah a farkon aiki yana nuna cewa kana neman Allah ya taimake ka a cikin aikin. Kuma dukkan musulmi na kware babu al'amarin da baya neman Allah ya taimake shi. Duk bayan da muke ga muke da ƙarfi, akwai ƙaramar halittar Allah da kare na sai ta hana ka bacci. Yanzu idan Allah ya jarrabe ka haka kawai, sai ainihin sauro ya shiga hancinka, shi bai mutu ba kuma bai fita ba, duk kwanciyar hankali a duniya sai ka rasa. Falanka akwai AC, duk kayan ni'ima akwai aure, amma baka da kwanciyar hankali. Menene? Saboda sauro ya shiga hancinka, kuma yar karamar halitta ce. Kuma kaddar ba za ka nemi taimakon Allah ba, kuda fa yana iya maka ƙwace. Kuda da ka sani, kana cin abincin buɗe baki sai ya dirka akan miya, sai ya ɗauka, sai ya gudu, tsakaninka da shi sai dai Allah ya isa. To kaga mutun yana yi wa kuda Allah ya isa, shikenan ai rauni ya kare auren. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Allah ya ce ya ku mutane, an buga misali, kowa ya kada kunnan sai saurara. Waɗanda kuke kira koma bayan Allah ba su iya halitta kuda.
Ba mutumin da zai halicci kuda. Yanzu dukkan technological advancement a duniya, ka je UK, ka je US, har yanzu ba a yin kuda ko sauro. Za a yi jirgin sama, amma dai ba a iya yin kuda ba har yanzu, saboda wannan Allah kada yake iya yi. Allah ya ce ba nan kadai ba, ba yin kuda ba, a'a, idan kuda ya musu ƙwace sai dai ce Allah ya isa. Kai dai a ce kuda kana Allah ya isa ban yafe bai, to ai rauni ya kai iyaka. Shi yasa Allah ya ce da ufa talibu wal matlub, mai nema da wanda ake nema sun yi rauni. Zaka iya bin san Allah ya taimake ka kashe shi, amma wannan miyar da ya ɗauka shikenan ya sha daɗi, sai dai Allah ya saka ka, amma ba za ka ƙwace ba. Wannan shine ƙarshen rauni. Wannan yake bayyana mana dan adam da kuda ke iya masa ƙwace, sauro ya shiga kunnensa ko hancinsa ya hana shi bacci, da ɗan ƙaramin ƙaramar ƙaya ta kifi ta riƙe makogwaransa, sai an yi shatan jirgi an kai shi Indiya ko Germany akan wata ƴar ƙaramar ƙaya ta kifi. To ya rauni ya kai iyaka, raunin ya kai iyaka. Wannan ƙaya sai ta shiga makogoro, a bi dukkan asibitin ƙasa a ga sai a ce an je waje. Ashe rauni ya kai iyaka. Wannan yasa musulmi na ƙwarai baya iya dogaro da wayansa sai ya nemi taimakon Allah. Shine hikimar fara aiki da bismillah, wato da sunan Allah, ya Allah taimaka mana, saboda in ba taimakonsa duka basira ta kare, ba abin da kake iya yi. In ka ce bismillah, me ake kaddarawa? Ana kaddara aikin da zaka in karatu. In ka ce bismillah sai zama bismillah aqra'u, da sunan Allah nake karantawa. In abinci ne kace bismillah sai zama bismillah a'kulu, da sunan Allah nake ci. Duk abin da ka zaka yi, in ka ce bismillah sai ayi azumin cewa aikin shine gaba, da sunan Allah zaka yi kaza. Kalmar bismillah a wurin malaman nahwu ya zama mudafun wa mudafun ilayhi ne, wato abin da ake cewa the possessor and the possessed a turanci. A lokacin da in ka ɗauki Allah suna ɗaya ne, sai ka jingina shi da sunan Allah, yashtamilu jami'a asma'illahi azza wajal, yayi comprising dukkan sunayen Allah, babu wanda bai shiga ba. Saboda a ka'idar larabci idan ka jingina wani abu cikin wani abu ya zama mudafun wa mudafun ilayhi, wato the possessor and the possessed, ka kulla alaka, ko da ya zo a siffa da na singular, wato mufradi, ya ummu, yana game komai da komai. Don haka kace da sunan Allah a Hausance sai ka ce da su bismillahi, da sunan Allah, amma za ka fassara shi ne a bisa ga yadda yake, sai ka ce ya zama da dukkan sunayen Allah masu tsarki. Don haka bai kaibanta da suna ɗaya ba, duk sunan da ya tabbata na Allah ya shiga ciki. Allahu ya shiga, Ar-Rahman ya shiga, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, dukkan waɗannan asma na Allah subhanahu wata'ala sun tabbata a ciki. Sai da haka in ka ce bismillah da dukkan sunayen Allah, saboda mufradul mudaf qad ya ummu, kamar da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'di rahmatullahi alayhi ke fada, in aka samu mufradi aka jingina shi ya zama mudafun wa mudafun ilayhi, to yana wakiltar dukkan jinsin abin da yake cikin sa. Zaka bismillah da dukkan sunayen Allah masu tsarki za mu karanta Qur'ani. In ka ce Allah suna ne na Allah subhanahu wataala, iya ishara zuwa ga me? Al-ma'bud, bi ma'ana al-ma'bud al-mahbub alladhi yu'badu ma'a hubbin wa ta'azzumin, shine wanda ake bauta masa tare da ana son sa kuma ana girmama shi, sai a ce Allah. Wannan suna ne na Allah shi kadai, bai tarayya da kowa da kuma komai a cikin sa. Allah subhanahu wataala bai tarayya da wata halitta a cikin Allah, shine tushen sunayen Allah. Allah bi ma'ana al-ma'alu, bi ma'ana al-ma'bud haqqan la yu'badu ghayruhu. Huwa ismullahi azza wa jalla alladhi la yusamma bihi ghayruhu. Suna ne da bai halatta a kira waninsa da shi, suna ne keɓantacce na Allah subhanahu wata'ala. Shi sa malamai sukan ce fassara Allah da kowane yare ba a so, sai dai in ya zama dole sai a yi bayani. Don idan ka zo fassara turanci ka ce God, yana fassara Allah? Bai yi, saboda shi sunan Allah ba a sarrafa shi, ba ka masa jam'i, shi kadai ne. Amma ka ce God, za a ce the Godfather, ko ba a fada? Akwai Godfather ko ba a yi? Yana iya ɗaukan singular ya zama, yana iya ɗaukan ainihin, yana iya ɗaukan jam'i ka ce God. Yana kuma iya zuwa jidin kana isa shi a matsayin mai small letter, amma sunan Allah ba zai ɗauki wannan ba. So kana iya manipulating God, kuma a wajen wani mai yaren akwai wani abin da yake nufi God wanda kai ba Allah kake nufi ba. Shi yasa in bai zama dole ba a kowane yare an fi so a ce Allah kawai, in the name of Allah. In ya zama dole to sai kai sharha me ake nufi Allah don ya gane, sai ka ce the Almighty God, the one and only. Kiran the one and only ya sa ka cire duk wani Allah da yake tsammanin suna iya kaiwa biyu ko uku ko 300, kai naka ɗaya ne.
Akalla dai dole karka in ya zama dole ka yaki da God din, to dole sai ka yi ƙoƙarin bayyana cewa kalmar God ɗin nan ba irin naka ba ne, the one and only ne mu namu. Shi yasa akwai kalmomin da ba su iya fassaruwa da kalma ɗaya a wani yare a Qur'ani, dole sai ka yi jumla ma'anar su ya fito. Ar-Rahman, Allah shi mai rahama ne, kuma Ar-Rahim wanda yake mai jinƙai. Me ake fahimta da Ar-Rahman kuma Ar-Rahim? In an ce Ar-Rahman, Ar-Rahim suna da manyan fassara guda biyu. Fassara na farko na Ar-Rahman shine Allah subhanahu wata'ala shine mai rahama yalwatacciya. Wannan iya bayanin sifa ce ta Allah. Ar-Rahim kuma shine yake sadar da rahamarsa zuwa ga halittunsa. Bi ma'ana Ar-Rahman huwa dhur rahama al-wasi'a, Ar-Rahim huwa dhur rahama al-wasi'a al-wasila ila al-khalq. Kaiwa Ar-Rahman iya bayanin cewa Allah shi ya mallaki rahama. Duk rahamar da ke duniya ta Allah subhanahu wata'ala ne. Ko da jinkai kake da shi na ɗanka da tausayi na iyaye, dalilin rahamar da Allah ya ɗan gutsura maka ne. Ar-Rahim kuma shi kadai yake da ikon ya sadar da rahama zuwa ga wanda yake buƙatar ta sadu zuwa gare shi. Saboda kalman Ar-Rahman ala wazani me? Al-fa'alan. Ar-Rahim ala wazani al-fa'il a wurin malaman sarf kenan ko? In ka je sarf zai zama Ar-Rahman, asalin kalman ka ce rahima fa'ila. Ar-Rahman ala wazani al-fa'alan. Duk kalmar da ta zo ala wazani fa'alan ya zama scaling ta fa'alan ne, iya nuna yalwan abu in abundance. Akwai yalwa iyaka, don haka rahamar Allah ba ta da iyaka, babu limit ɗinta. Kalmar Ar-Rahim iya nufin cewa ala wazani al-fa'il. Kalmar da ta zo ala wazani fa'il tana ishara zuwa ga cewa ana conveying wani abu daga wani abu zuwa wani abu. So da haka rahama ta Allah ne, kuma shi kaɗai yake iya conveying ɗin rahama ta isa zuwa gare ka ko gare ni. Wannan shine fassarar farko. Akan wannan fassara Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ba da ƙarfi a Madarijus Salikin, akan sa Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ba da ƙarfi a cikin tafsirin sa na Qur'ani. Fassara na biyu, Ar-Rahmanir Rahim, dukkanin su kalmomin root word din su ɗaya ne, daga kalmar rahama ce, wato tushen kalmar ɗaya ne, amma sai aka ciro sunaye biyu daga cikin kalma ɗaya. Mafhum? Tayyib. So daka fassara na biyu, Ar-Rahman yana ɗaukan me? Cewa rahamar Allah ta game kowa da komai, shine rahamatullah huwa dhur rahama fid dunya wal akhirah, shine game komai da komai, dukkan rahamar duniya da lahira ta Allah ce. Ar-Rahim kuma wa hadha al-ism yahtassu bil mu'minin, yana yin rahama ne jinkai zuwa ga mu'mini, shi zaka ce wa kana bil mu'minina rahima. So haka kenan ga mu'minai yake rahama ta biyu. In an ce Ar-Rahman, yanzu misali wanda bai da akwai Allah ba, Allah yana bashi ruwa yana sha ko baya samu? Saboda Ar-Rahman ne. Yana bashi abinci yana ci saboda Ar-Rahman ne, Allah mai jinkai ne, yalwata yayi yawa, har ma wanda yake inkarin sabuwan Allah dan Allah yana bashi. Wani kafiri na rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya saboda Ar-Rahman ne, yalwata ta yi yawa, har ma wanda yake saba masa yana samun ta. Amma an ce Ar-Rahim kuma, idan aka je lahira, su wayan aljanna? Muminai ne kaɗai, to ana ya zama Ar-Rahim, saboda a aljanna an je lahira, aljanna kawai ta masu imani ne. Anan ba ta zama ta shafi kowa da kowa, tana keɓantuwa zuwa ga wasu bayinsa ne specifically. Sannan tun a duniya taimakon da Allah yake wani ba ɗaya ne da wanda yake wani ba. Allah subhanahu wata'ala a duniya yakan taimaki muminai akan waɗanda suke ba muminai ba, kamar yadda yake cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Allah iya tare da masu takawa, ma'iyya ne khassa, bi ma'ana yana taimakon su taimako na musamman. So da ka fasara biyu, Ar-Rahmanu Allah mai rahama, Ar-Rahim mai sadar da rahama zuwa ga dukkan halittunsa. Fasara na biyu, Ar-Rahman Allah mai rahama ce yalwatacciya ga kowa da kowa, Ar-Rahim mai jinkai ne zuwa ga mu'minai masu biyayya zuwa gare shi. So na shine a taƙaice ma'anan Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahman.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalmar alhamdu shine yabo da godiya. Alhamdu yabo da godiya, lillahi zuwa ga Allah gaba ɗaya suke.
Rabbi mahalicin al'alamina, dukkan abin da ke existing, yake wanzuwa a duniya. Ko me kake gani a duniya, Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi. Babu wani abin da ke existing, yake wanzuwa a duniya da asali ba daga Allah ba ne. Why? Saboda babu wata halitta yanzu a rayuwa da ɗan adam ko bature zai ƙirƙiro wani abu face ya aiki da sinadarin abin da Allah ya halitta. Yanzu an taɓa ɗan adam ya taɓa ƙera wani abu daga babu? Ba zai taɓa yiwa ba. Yanzu wannan rigar da me aka yi ta? Da auduga. Amma waye audugar? Allah. A cikin kaga shi ɗan adam ba originator ne a creation ba, kawai halittar Allah ne yake ƙoƙarin manipulating ya canja daga wani form zuwa wani form. Amma baka taba samar da wani abu daga babu ba. Iyalinka ta iya tuwo da miya, amma ta yi tuwon daga babu ne? Ba zai yi ba. Dole sai an samo masara, an je an nika, an kawo ta yi tuwa. So idan kana so ka nuna kai mai halitta ne, to sai ka yi daga babu. Babu wanda ke iya yin wani abu daga babu. Shi yasa ya zama Allah subhanahu wataala ba kawai al-khaliq ba ne, Qur'ani ya ce masa al-bari ne, is the originator of the creation. Shine ya kirkira. Don haka duk abun da kai, abun da Allah yayi ne kawai kake sarrafawa daga wata siffa zuwa wata siffa, amma baka isa kai daga babu ba. Kalmar alhamdu iya nufin yabo da godiya. In an ce alhamdu, al da ya zo na farkon nan, malamai suka ce al ne lil istighraq, bi ma'ana yashtamilu jami'al mahamid. Dukkan nau'in yabo da godiya babu wanda ya cancanta a masa babu iyaka sai Allah subhanahu wataala. In dai yabo da godiya ne, Allah shine kololuwa da za a masa. Don haka al ɗin nan yana ishara ga cewa dukkan yabo da godiya na Allah ne subhanahu wataala. Shine zaka yabe shi ka gode masa babu limit, babu iyaka. Duk mai yabo da godiya ga Allah bai dace ya sanya limit ba, ya dace yayi babu iyaka ne. Kalmar alhamdu na da bambanci da almadhu, na da bambanci da ashukuru, sai dai kalmomi ne da ke da alaka da juna, iya da kyau fahimci ma'anarsu. In ka ce almadhu yabo ne, ga ɗaliban nahau yana da kyau mu kiyaye wannan, ɗaliban lugha mu kiyaye wannan. Almadhu shine abin da kake yaba shi, amma yaba shin da kake dan wata maslaha ce ta duniya, amma ba ka tsananin son sa ko tsananin girmama shi, shine sai a ce almadhu. Kamar irin yawancin waƙen da ake wa 'yan siyasa, wannan almadhu ne. Waɗanda za ka ga an musu yabo wai don ƙauna 'yan kaɗan ne kawai. Wani ma sai an tsara ce nawa za mu biya ka mana waƙa, sai a yi agreement da shi mawaƙin za a ba shi miliyan 5, sai ya zauna ya yi. To nan shi ake cewa almaduhu. Saboda mai dalili mai yake tabbatar maka almaduhu ne? Saboda daga wanda yawa waƙan yau babu shi akan mulki, gobe wani ne kuma sai yawa wani ma, ko da ku ba sa shiri da wancan ɗin, to yanzu wani shi ne. Duk mijin da inna ta aura baba ne. Shi yake nuna maka cewa yabo ake, ba wai ya ginu akan hakikatan cikakkiyar soyayya ne da godiya ba da kuma girmamawa. Yabo ne na maslahar rayuwa, me zai samu idan ya yaba. Ke sa ran da wani ya gushe, wani ya zai ce kuma yau kai za a yi ba. Ke sa in ka samu mawaƙan da masu aƙida, idan yayi wani ko ba zai kare wani ba. Me dalili? Saboda shi da gaske yake yi. To wannan shine almadhu, ka yaba amma maslahar ka ta sa kai yaban, ba wani abu ne na girmamawa da ƙauna ya sa kai ba. Amma shi alhamdu shine godiya da yabo da yake fitowa daga cikin zuciya dalilin ƙauna da girmamawa da mutuntawa. Duk wanda ka yaba saboda kana kaunarsa, kana girmama shi, ya zama alhamdu. Mafhum? Tayyib. Kuma usually mafiya yawan lokaci alhamdu ana yi da baki ne. Shi yasa za a ga manzo Allah yakan gode wa Allah a kowane hali. Shi godiya ga Allah ba wai sai ka samu ba, ko baka samu ba sai an gode masa. Hadisi ya zo cikin sahih na Ibnu Hibbana ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. Manzo Allah idan al'amura suka masa daɗi sai ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan addu'a ce muhimmiya. Duk abin da kake nema sai ka samu, sai ka ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda da ni'imominsa dukkan wani abu mai kyau mai daɗi yake tabbata. Duk abin da kake nema Allah ya baka, to yi wannan addu'a zai sa Allah ya ƙara maka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan abin da ba shi kake fata ba sai ya faru, ba shi kake fata ya faru ba sai ya faru, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Mun gode wa Allah a kowane hali muka samu kan mutum da mu musulmai ne. Ya Allah, muna yabo muna godiya gare ka. In jarraba ne ba ka maza dan kana kin mu ba ne, dan ka gwada imanin mu ne. Allah ka sa mu ci jarrabawa. So da haka ko abin da baka fata ya faru sai ka ce mun gode wa Allah, muna yabo gare shi a kowane hali muka samu kanmu. Mafhum?
Tayyib, wannan shine ma'anan alhamdu, yabo da godiya da ya fito a zuciya dalilin ƙauna da girmamawa da mutuntawa. Wannan ya za ga hatta annabawa suna yabon Allah subhanahu wataala da kalmar alhamdu. Duba Annabi Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaqa. Duba Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, me suka fada? Walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. So bi ma'ana hatta annabawa ba sa gajiya wajen godewa Allah. So da ba musulmi na kwari da zai ce ya gajiya wajen godewa Allah. Yanzu da Allah ke riga ni'imomin Allah baka iya su? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya yi ka musulmi, ya baka lafiya. Yanzu akwai wanda asibiti ke bai san ina yake ba. Kai yanzu me buƙatar? Sai ka ce ina bukatan gida, ina bukatan mota. Yana can asibiti da mota dai menene? Shine lafiya. Amma yanzu dalilin Allah baka lafiyan ka zo masallacin Annur kake jin tafsiri. Sai kana irga ni'imomin Allah sai ka tuna fa cewa irgawan ma ni'ima ne. Dan akwai wanda ya samu ciwon mantuwa da aka shafe memorin sa ba zai iya irga ɗaya zuwa biyar ba. Amma kai ka tuna ka irga ma ni'ima ce. So da ka alhamdulillahi, godiya ta tabbata li, kalmar li da aka sa a sunan Allah malamai suka ce lil ikhtisas wal istihqaq. Wato ikhtisas, wannan Allah shi kadai ya cancanci yabo da godiya da wal istihqaq kuma haƙƙinsa ne shi kadai. So daga da kake godewa kake yaba masa, kana yi ne don shi kadai ya cancanci yabo da godiyan da babu iyaka, kuma haƙƙi ne a yaba a gode masa. Don haka sai ka ce alhamdulillah. Wannan sunan Allah shi muka kira a baya shine al-ma'alu, abin da ake bauta masa kuma ya cancanci a bauta masa don ana son sa ana girmama shi. Wannan suna ne na Allah, shine ismul jalala. In an ce lafzul jalala shine Allah. Duk sauran sunayen Allah suna dawa zuwa gare shi ne, amma wannan shine tushen sunayen Allah, Allah. Shi yasa kar mu taba ɗaukan wai kalmar God wai na wakiltan Allah, ko kadan ba ta wakilta. Ita wannan kalma ba ka sarrafa ta, haka take, dole ka riƙe Allah. Ba za ka mai da ita plural ba, ba za ka a'a. Amma an kada yadda aka ce wai Allahnka shine God, to za ka zo kana magana abin da kake faɗa daban, abin da shi bature yake fahimta daban. Don shi a wurinsa idan ka riƙe saniya ta zama abin bauta, ita ma ta zama God ɗinka. Amma kai a wurinka saniya ba God ba ne. Amma kana yadda shi duk abin da ka ware kake bauta ya amince da God ne. To ta yadda aka yadda da Allahnka haka ne? Ai ba a ce al-ma'bud aka tsaya ba. In ma'bud ne sai mu ce saniya ma'bud ne. Amma kalmar Allah, wannan Allah kadai ake describing da shi, kuma baya tarayya da kowa a cikin sa. Rabbil alamina, kalmar rabbi, in an ce rabbu yana kunsan sifofi manya guda uku. Lahu jama'a fihi thalathatu awsaf aw jumi'a fihi thalathatu awsaf. Ana tara manyan sifofi guda uku a cikin sa. Duk inda aka ce rabbu, na farko daga ciki shine dole a samu al-khalq, na biyu dole a samu al-mulk, na uku dole a samu at-tadbir. Shine rabbu, shine hakikanin rabbu. Waɗannan siffofi guda uku dole sai sun tabbata sai zama rabbu ne. Na farko kana zama rabbu shine zama al-khalq, halitta, kai ka halitta abu. Na biyu al-mulk, kai kake mulkan abun, wannan abun mulkanka ne. Na uku at-tadbir, kai kake jujjuya abun yadda kake buƙata. Waɗannan ababe guda uku suke tabbatar da rabbu. So daga in kace Allah rabbul alamina, kana nufin shi Allah shi ya halicci dukkan duniya, kuma shi ya mallake ta, kuma shi yake jujjuya ta. Shine rabbu. Rabbul alamina sai mu ce mahalicin duk duniya da abun da ke cikinta, mai mulkan duniya da abun da ke cikinta, mai jujjuya duniya da abun da ke cikinta. To shine rabbul alamina. Waɗannan ababe guda uku su suke tabbatar da rabbu kenan, sai zama alkhalqu wal mulku wat tadbir. La budda an yakuna huwa al khaliq, sannan huwa al malik, kuma huwa al mudabbir. Shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma shi yake jujjuyawa. Sai Allah ya ce shi rabbul alamin ne. Menene al alamina? Al alamina shine dukkan universe, duk abin da yake existing a sammai bakwai da kasai bakwai, banda Allah subhanahu wataala zama al'alamina. Ka iya cewa akwai mota, kuma motar taka ne, akwai receipt, eh taka ce, amma abin da dan adam ya mallaka ana ce masa me? Temporary ownership. Saboda akwai randa ba naka ba. Yanzu kana iya rasuwa, ya zama me? Ya zama na ƴaƴanka. Randa babu su ya zama me? Ya zama na magadansu, ya zama temporary ne, ba ka da mulki na tabbata. To kaddara juma'a mai zo a yi tashin kiyama, naka ne?
Za a tashi filin kiyama ka ce ina mota ta? Shi sai yana maka cewa kai wannan ownership naka temporary ne, sai zama kenan ashe ɗani aka baka. So zaka dukkan mallakan abin da kai a duniya ba asikanin mallaka ba ne, an baka ka mora ne don baka ɗauka ka je lahira da shi. Yanzu tun a duniya fa kana musulmi, idan kaga an haka a kabari ana binne mutum a wata ƙasa ko a kudancin ƙasar nan ma, sai kaga an tona, an saka akwati, an saka AC, an saka jakan kuɗi, sai ka fi da ka ce kai Allah wadan naka ya lalace. Saboda ka gane me wisdom din mutumin da ya rasu ya hada shi da AC. Wani lokaci sai kaga wai an yi kujera, an yi gado, wai hada kayan sawa. Kai da yake Allah ya sa kana da hankali sai ka ce to kuma me zai da shi? Saboda ka san bai da amfani gare shi, kuma ko nasa ne ba zai amfana da shi ba. To shi yasa in kace rabbu iya nufin na farko akwai halitta, na biyu akwai mallaka, na uku akwai me jujjuyawa. Shi yasa babu mallaka ta hakika sai ta Allah subhanahu wataala. Kalmar al'alamina kenan. In kana son ƙara fahimtar ma'anan kalmar al'alamina, Qur'ani ya fassara ta da ya ce qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, wane ne mahalicin sammai da kasai da kake magana da? Sai ya ce shine, me ya ce waye ne rabbul alamina? Sai ya ce shine wanda ya halicci sammai duka bakwai da kasai bakwai da duk abin da ke tsakaninsu, shine Allah. So da lokacin da kace rabbul alamina, kana magana akan shine mai halitta, shine mai mallaka, kuma shine mai jujjuyawa. So shi yake bayyanawa shi rabbul alamin shi ma suna ne na Allah, ar-rabbu. Don haka alhamdu Allahu sunan Allah, rabbu sunan Allah. Mun samu sunan Allah guda nawa? Guda biyu. Al'alamina kuma ni da kai mun shiga cikin alamina. Mutane duka alamina ne, aljanu duka alamina ne, dabbobi duka alamin ne, gine-gine duka alamin ne, dukkan technology da na'urori alamin ne, dukkan fegi da ka sani property alamin ne, dukkan littafi alamin ne, dukkan wata na'ura alamin tana ciki. So dukkaninsu akwai wanda ya halicce su, ya mallake su, yake juya su, shine wa? Allah subhanahu wataala. To dole ka kiyaye da shi rabbul alamin ne. Kaga mun samu tauhidin rububiyya da kace alhamdulillah, ka samu mai tauhidul uluhiyya, ka tabbatar da shi kadai dace a bautawa. Rabbul alamin shi ya halicci komai da komai, tauhidul rububiyya ya samu. Kaga yadda Fatiha ke summarizing Qur'ani kenan ko? Na'am.
الرحمن الرحيم.
Allah ar-Rahman shi mai rahama ne, wannan ma sunansa ne. Ar-Rahim mai jinkai ne. Mun samu sunayensa huɗu. Na farko Allah, na biyu Ar-Rabb, na uku Ar-Rahman, na huɗu me? Ar-Rahim. Mafiya yawa sunan Ar-Rahman yakan zo kusa da me? Da Allah. Kaga bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sai kuma me? Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. To daga sunan Allah da Ar-Rahman makwabtan juna ne, kaman dan Juma da dan Jummai ne, ba su rabuwa da juna. Hassan da Usaini ne, akwai kusanci tsakaninsu. Kaman Al-Hayyu ne da Al-Qayyum, za ka ga wurare ɗaya suke tahowa tare. Wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun. To haka Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim za ka ga yawanci makwabta ne. Mun yi bayani akan menene Ar-Rahman. Allah subhanahu wataala shine mai rahama. Dukkan rahama da muka sani, zur rahama alwasi'a, dukkan yalwar rahama na Allah ne. Wani ɓangare ƙwaya ɗaya ya ɗauka. Annabi ya ce Allah yana da rahama guda ɗari, ƙwaya ɗaya ya ɗauka ya raba wa duk halittun duniya. Da wannan ƙwaya ɗaya kake zuwa ka nemo wa iyalanka abinci. Da wannan ƙwaya ɗaya da ya ba uwa ke jin tausayin ɗanta ba lafiya ya ta gagara bacci. Da wannan ɗaya kake damuwa ɗanka ko ‘yarka ba lafiya ka ci bashi ka sayi magani. Da wannan ƙwaya ɗaya da Allah ya raba mana kake gina gida don iyalanka su samu su zauna a ciki. Da wannan ɗaya kake jinƙan iyayenka, kake hana kanka ka ba su. Da wannan ɗayan kake ga abun tausayi ka tsaya akan hanya ka taimaka masa. Da wannan ɗayan muke ba da sadaka, muke ba da kyauta. Da wannan ɗayan ‘yar akuya take samun jinƙan uwarta da tausayinta. Da wannan ɗayan ƙwaya ɗaya tinkiya take tausaya ‘ya'yanta. Da wannan ɗayan kunama ke tausayin ‘ya'yanta. Da wannan ɗayan wanda ba musulmi ke ɗaukar nauyin iyalansa. Duk halittun duniya ƙwaya ɗaya Allah ya raba mana a cikin 100. 99 manzon Allah ya ce sai ranar kiyama Allah zai ɗauke su ya mana hisabi da su. Amma wannan duk tausayin juna da muke a duniya, wannan ƙwaɗin aka raba mana. Amma shi yana da 99 yanzu haka. Kaga abin da yasa ya maka azaba ko ya masa azaba, ai laifin ya kai iyaka.
Zaka shi Allah Ar-Rahman ne, mai tausayi ne, mai jinƙai ne, mai tausasawa ne ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Zu rahama alwasi'a. Ar-Rahim mai jinƙai ne ga muminai. Ko Ar-Rahman shi ya halicci rahama ya mallake ta, Ar-Rahim kuma shi yake sadar da ita zuwa ga wanda yake buƙata ya sadar da ita zuwa gare shi. Wannan shine a takaicen takaita ma'anan Ar-Rahman da Ar-Rahim. Mai rahama, Ar-Rahim mai sadar da rahama zuwa ga halittunsa, ko Ar-Rahman mai tausayawa ga dukkan halittunsa, Ar-Rahim mai tausayawa ga muminai. Waɗannan tafsirai guda biyu duka sun tabbata a wurin malamai, Allah ya musu rahama. Ina ga saboda yanayin lokaci, insha Allah a nan za mu dakata, sai kuma mu dora na turanci akai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.